أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan raddi ne wadda muke so mu mayar zuwa ga kafuri da rigar musulunci, sabida duk mutum da ya kafurta ɗan uwansa musulmi kafuri ne. To na kafurta ta ne sabida ya kafurta wa 'yan Shi'a, mutanen Iran, kuma mutanen Iran musulmai ne. Ya musu kazabin cewa suna da Kur'ani daban, ba irin Kur'anin mu ba. Kuma dai ni na dubi yadda suke sallah, na ga sallar su bai sha bamban da irin sallar mu ba. Kuma Kur'ani da muke karantawa ce suke karantawa, ban ji sun canja wata aya sun mai da ita wani guri daban ba. Yadda muke karatun haka suke karatu, kamar yadda da mu saka su kowa ya gani insha Allahu rabbi. Amma waɗannan mutane ba su da hankali ko kaɗan. Duk mutum da zai fito ya dinga musguna ma Iran, ko ya dinga zaginta, ko ya dinga kaskanta ta, ko ya dinga wulakanta ta, ko ya dinga nesanta ta ma da daular musulunci, har ma ya iya cewa da Iran da Amerika da Isra'il duk kafurai ne. Wa iyazan billah, wa iyazan billah. To ya kamata ka sani, ko da kai a gurin ka su kafurai ne, ya kamata ka jinjina musu su saboda zaluncin da ake wa musulman da kai yarda da su a Palestine, a Gaza. Ka duba yadda Isra'ila ta ci mutuncin mutanen nan, ta kaskanta su, ta wulakanta su, ta toshe hanyar kawo musu agajin abinci, ba a ba su magani, ba a ba su ruwan sha, an hana su fita garin, an hana wani shigowa garin bare ya kawo musu agaji. Sa'annan kuma ana jefa musu bama-bamai. Ka duba yara jarirai yadda aka fitar, an kashe yara kaɗai sama da mutum dubu miliyon, mutum 40,000 ko? Kuma su ka yarda da cewa su ahli sunna ne, musulmai dan uwanka. Ka duba yadda waɗannan kasan mamaya, kasan kafurai, kasan arna ta wulakanta, take wulakanta wannan kasa. Ai ya kamata ka gode ma Allah, ka yi jinjina ga Allah, kuma ka gode wa mutanen Iran da suka wulakanta ƙasar da take cutar da ƙasar mai Palestine. Amma wai ku ne da ku fito ku ce wai da Palestine da America da Iran duk kafurai ne? Kukan kafurta mai faɗin la ilaha illallah gurin ku ba komai ba ne? Shirya mutane a musulunci ku a gurin ku abu ne mai sauƙi? Musuluncin kan na iyayenku ne, ko musuluncin naku ne, ko ku kuka zo da musulunci? Duk mutum da baya kan fahimtanku, baya kan akidarku, baya kan manufanku, shi ba musulmi ba, ku kaɗai ne musulmai. Ka ji sinanne irin kan la'anatacce. Ni ban taɓa kula wannan mahai madadi ba, saboda kullum ganin wallahi kazamin mahaukaci. Kaza cikin mahaukatan ma akwai mai tsafta ko, to shi wannan cikin mahaukatan ma kazami ne. Cikin mahaukatan ma wallahi wannan ni ina masa kazamin mahaukaci. Ka sai akwai mahaukacin da baya kwanci, da ba zai kwanta a bola ba. Akwai mahaukacin da ba zai ci mangoron da aka yi a bola ba. To amma ka sa akwai wani mahaukacin da yake cin mangoron da aka yi a bola, da dai kwanta akan bolan, to wannan haka nake masa gani. Amma ya mutane suna musulmai kana fidda su cikin musulunci? Ba ka fi su karatu ba, ba ka fi su sanin menene ba, ba ka fi su sanin Allah ba, ba ka fi su sanin manzon Allah ba, ba ka fi su sanin addini ba. Ba abin da ka fi su da ci cikin addini, saboda kuna samu bambancin saɓani akan wata fahimta na shugabanci, sai ya sa kuma ka sane su ka kore su cikin musulunci. Ya halatta ka kore su? Waye baka ikon fidda su cikin musulunci?
Damun mu an juma ana faɗa cewa ana faɗa mana ku almajirai ne na Yahudawa. Ku damun kun zo ne saboda haddasa saɓani da raba kawunan al'umma. Damun ana faɗa mana irin waɗannan, muna ji raye-raye, amma yanzu ne muke gasgata abun, saboda mu abun da muka lura, ba ku son a ce an taɓa Isra'ila. Ku goyon bayan Isra'ila kuke yi. Watakila maybe ma da rahoton da na gani yanzu yake yawo cewa ƙasar mamaya ta kulla wani munafurci domin ta kai ma Amerika da sunan Iran. Watakila maybe ma ku kuka ba su wannan fahimtar. Watakila da yinku ne, saboda a cutar da mutanen Iran. To mutanen Iran nan dai, ko kana so ko baka so, musulmai ne. Duniya ta yarda da cewa su musulmai ne. Duniya ta yarda da cewa su musulmai ne asali, waɗanda ba su karɓan cin hanci, ba su ba da cin hanci, ba a ba su sisi su karɓa saboda a cutar da wasu mutane, kuma ba su taimakon kafuri ko arne, kuma ba su alaka da su, saboda sun san arne ba zai taɓa son su ba, kafuri ba zai taɓa son su ba, saboda Allah ya ba mu labari ya ce arnan nan akwai su da daɗin baki. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Da su zo suna daɗar da ku da bakunansu, su gwada muku cewa da ku da su duk abu ɗaya ne, su shige ku, ku yadda da su, ku aminta da su, suka samu dama akan ku, kashe ku da su. Dama kawai arne ya samu akan musulmi na saƙon ɗaya, wallahi kashe ka dai, saboda shi ba abun da zai ma ya kuntata ma illa ya kashe ka. Idan har kai ɗan Izala ne, kai kana da'awan sunnanci ne, kana da'awan kai ahli sunna ne, to ya kamata ka jinjina ma Iran. Kasar kafurai ta addabi yan uwanka Falasɗin, ta addabe su, ta cutar da su, ta illata su, ta musu abun da babu kyau. Ya kamata ka jinjina ma Iran, saboda Iran ta karya su, ta firgita su, ta wargata su. Da suna ganin su ne da izza, su ne da iko, sai abin da suka ce da su yi. Kowa na tsoron su, kowa na jinjina musu, kowa na taka sansan da su. A sai su ba komi ba ne, su kaskantattu ne, su wulakantattu ne kawai, kumfan baki suke yi. Kamar yadda yanzu haka kake kumfan baki a matsayin malami kuma kai ba malami ba, to haka su ma suke ta izza da barazana ma duniya, bayan su ba komai ba ne cikin duniya. Su kaskantattu ne, wulakantattu, kuma duniya ta shaida cewa su wulakantattu ne. Da ana tsoron su, ana jinjina musu, yanzu babu ƙasar da take tsoron su. Ko Najeriya ba ta tsoron Isra'ila yanzu. Karyan banza ne, shirmen banza ne. Ai kamar yadda wani malami ke ce mana, kaga ilimin ɗan ɗarika da ilimin ɗan Izala, ya ce misalin su, misalin ilimin su, yanzu idan ka ɗauki kwayan masara ka sa cikin gora, kana kaɗawa, zaka yana kara gwar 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 da ƙarfi. Ya ce ilimin ɗan ɗarika kuma kaman ka ɗauki kwayan gero ne, ka yadda ci a saman me, a saman dutse, dole dai kara. To haka tsakanin Isra'ila da Iran. Ita Iran ba abun, ita Isra'il ba abun da take da shi banda barazana da hauka da samun ɗaurin gindin Amerika. Suka dawo barazana ma duniya, suke nuna cewa su sun fi kowa komai, alhali kuma su karyan banza. Gurin ya lalace, kuma Iran ɗin tana nan, kuma ba abun da zai same ta, saboda Iran kafin Allah ne, yadda Allah ya suna abunsu da ilimi ne ba da jahilci ba. Suna abunsu akan ka'idan Allah, ka'idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su nuna wani izza, ba su nuna kaza kaza, duk wannan ba su yin su. To don haka wallahi mu kuna ba mu kunya. Bari in saka ku ji abun da mulhidin ya faɗa, kada a ce ko wani sharri mutum yake masa. Abun da take faɗi kenan. Yaɗa propaganda ne kawai. Su ban san me yasa wai mutane musulmi ya dinga kin musulmi ba, ni abin yana bani mamaki wallahi. Me shi?
Ya Allah, kada ka rage mana waɗannan arna.
Ka ji fa?
Tsakanin Iran, ya Rabbal Alamin, da ita wacce ƙasa ta Isra'ila, da ita ƙasar Amerika, ya Allah ka rage mana kowace a ciki. Ya Allah ka ragargaza mana dukansu. Ya Allah ka rusa mana dukansu. Ya Allah ka rage ko ɗaya a cikinsu, ya Rabbal Alamin.
Kun san dalilin da yasa waɗannan suke tsoron Iran ba? Akwai dalili fa. Wallahi akwai dalili. Kwanakin baya, kwana 4 ko 3, mun yi program.
Ka je ka ji yadda mazauna cikin Saudi Arabia suka ba da labari irin zalunci da kuntatawa da mutanen Saudiya suke wa mutanen Iran. Ka je ka ji irin zaluncin da suka faɗa, irin kuntatawa da ake musu kai, har ma mata ta ce duk duniya bata ga mutane waɗanda ake kuntata musu kuma ta hannun musulmai ɗan uwansu irin 'yan Shi'a ba. Wallahi a wannan lokacin sanda hawaye zuwa idona, ni ba dan Shi'a bane ba. Yace sabida me a Saudiya mafi kankantan mutane masu aiki cikin Saudiya, yace mutanen Iran ne. Yace su ma kuma an killace su a wani guri daban. An killace su a wani guri daban. Kuma ku bakin fata ni ɗin nan, da dan je Saudiya, ta ce da dan je Saudiya ishe dan yi aure ba za a bari in aure yar Shi'a ba. Hatta ba da labarin an kusa a wargaza auren wata yarinya saboda mamanta yar Shi'a ce, yar Iran ce. Irin sunguma da kiyayya da waɗannan suka sa a cikin zukatan bayan Allah, suka raba mu da su, suka nesanta mu da mu, hatta sallah sun hana mu sallah a bayansu, karatu sun hana mu zuwa gurin su, sun toshe kowace ƙofa da dama mu iya fahimtar su, sun nesanta mu da su, suka ce mana Kur'anin su daban, ba su yarda da dukkan hadisai ba, kuma wallahi ƙarya ce. A dai iya bincike da na yi, na gane cewa 'yan Shi'a imamiyya sun fi yadda da hadisai da suka allaka da Ahlul Baiti kaɗai. Amma faɗin cewa ba su yadda da hadisai ba ƙarya ce. Su dai ba su yadda da shugabanci da aka ba wa Sayyidina Abubakar ba, na farko shine ba su yadda ba. Su sun fi yadda da Abama Sayyidina Ali. Wannan shine fa masalan kenan. To sanadiyan wannan abun ne fa gaban take ta tafiya har zuwa yanzu. Gaban take ta tafiya har zuwa yanzu, har yaki yaki da aka yi duka aka shutar da su. To wannan abun shine fa yake sarrafe har zuwa yanzu. Shi yasa suka sane su, suka sungume su. Kai akwai shekaran ma da aka haranta musu zuwa aikin haji, sanda malamai suka saya kafin nan me aka dawo da su 2016 an hana su zuwa aikin haji. Aka ba su kujeru mafi kankanta, kuma ta ce a hakan ma sai an kashe su. Ba za su taɓa koma kai. Akwai shekaran 2017 ko sanda aka kashe musu mutum 460. Kuma ba wai don zafin rana ba, ba don masuwa ba, haka kawai da a kirkiri wani abu saboda kashe su. In ji matan, ba in ji ni ba, ni ban gani ba. Labarin yana nan a wannan shafin, in ka bibiya za ka gani. Kuma yana nan a TikTok ɗin mu mun aje shi, mun saka shi. Ta ce ‘yan Shi'a suna ganin masifa sosai, suna ganin bala'i, kuma da ‘yan uwansu musulmai. Kuma wallahi ka gani, daular kafirci da ta so haɗin kai da Iran, Iran ba za ta ba su dama ba. Iran ba za ta taɓa ba su dama ba. Iran tana da arzikin man fetur. Ita Amurka kuma sata da wawuwa take yi, ita Iran kuma ta kita yadda ta bata wannan ƙofar. Shi yasa take kinta. Ta zuba kuɗinta a asusun Amurka ba ta yadda ba. Shi yasa suka kita, ita ba ta ba da cin hanci, ba ta karɓar cin hanci. Saboda Allah bai yadda ba, manzon Allah bai yadda ba. Kuma su ba su taimaka ma kafirai. Ba su kuma alaka da kafirai. Shi yasa kafirai suke son su kalli bayan su. Burinsu waɗannan malaman su suke kore su, a kawar da su, a kawo waɗanda za su bi umarnin su, kuma yanzu Allah yake yadda. Har yanzu kuma Allah yake yadda ya ba su wannan iko. To kaga irin cutar wanda waɗannan kazamai suke yi ma mutanen wa? Mutanen Iran suna gani fa Iran yanzu barazana ce gare su, kamar yadda Asadus Sunna ya ce, ita shi yanzu Asadus Sunna yana gani kamar ma kere-kere da abun da ma Iran take duk tana yi ne saboda ta kawar da su ahli sunna. To su ba su taɓa ɗaukan hari su kai ma wata daula ta musulunci ba don kuna ƴan izala ko kuna salafiya, sai idan kun taɓa su. Kuma asali ma ka duba Afghanistan, Iran ta taimake ta lokacin yakinta.
Kuma ahalin sunna ne a gurin. Kuma Falasɗin ma Iran ta taimake ta ta karkashin kasa, in ji wasu mutane. To su cutar wanda suke wa mutanen nan shi yasa suke ganin mutanen barazana ne a gurinsu. Dole ne ka zage ni, ka zage ni yau, ka zage ni gobe, ka kashe ni yau, ka kashe ni gobe. Ai dole ne zuciyarka ba za ta taɓa samun nutsuwa da ni ba. Dole ne wannan kan, dole ne kullum zuciyarka tana wasu wafi da cakka kaina, yaushe da ka farmin, yaushe da ka rama. Dole ne zukatansu kullum suna kan shakku da wasu wafi kullum, wallahi tallahi kullum babu cikin nutsuwa, saboda zaluncin da suke ma Iran. Yanzu dai don Allah wannan bayanin da yake akan Iran, yake cewa Iran arna, don Allah sa son Iran a cikin zukatan mutane ke ko kuma kyamatar su yake sa cikin zukatan mutane? Kin Iran yake saka cikin zukatan mutane? Kin Iran yake sakawa? Kin Iran yake sakawa mana. Suka kulla, suka haɗa kai da kafurai, suka ware su, suka dawo da su saniyan ware. Mutanen Iran akwai imani, kuma wallahi tallahi ni a program da muka yi na ce wallahi sun taimaki mutanen Iran. Allah yana cewa duk mutum da aka shutar da shi kuma yayi hakuri, hakuri mai kyau, don Allah sakayyar da shi ne zai tafi aljanna babu hisabi. A cuce ka, ka yi hakuri don Allah, ka kiramawa, ka hakuran don Allah, sakayyanka aljanna ce. Ayan ta kwanta mini. Annabi kuma ya ce duk mutum da zai mutu a Madina ya mutu ni dan ce sai sa. Kun kashe su a Madina, kun ɗauka kun cuce su, kun ɗauka kun zalunce su, alhali kun kai su aljanna ne ko ba ku sani ba. Kun kai su aljanna ba ku sani ba. Aljanna kuka ba su da hannunku, kuka ba su aljanna a matsayin ku kiyayya kuke musu, jahilai da kikai. Waɗannan abubuwa da kuke mutanen Iran bai dace ba, babu wani musulmi mai imani da dai ji daɗin irin wannan furushi naku. Idan kuna tunanin su suna da kukan ba ku zagin su ne, malamin ku suna zagin suna zagin Sayyidina Aliyu anan, kuma kowa ya sani yana ji. Haka waɗannan abubuwa dukanku masu laifi ne, dukkanku guda biyun dukkanku masu laifi ne. Haka bai kamata a ce ma ɗan izala ma wai ya fito yanzu yana zagin Iran, bai kamata ba wallahi, abun kunya ne ma a gurin ku. Wato yanzu ma kenan su haka tun da ake kashe mutane Falasɗin ba su taɓa fitowa suka ce Allah wadai ba, ko su zagi Isra'ila, ko su sani Isra'ila, ko su fito su yi wani rubutu, ba su taɓa yi ba. Amma ka da Iran tana shin galba akan Isra'ila, fitowa suke nuna cewa su ba su yadda ba. Suke wallahi su suna son a ce Isra'il ta ci galba akan Iran. Shine burinsu, da farin ciki da fara'a da su ji daɗi da su jikin rayuwarsu wallahi. Ana kashe musulmi mai sallah ka ji daɗi? Ka fi yadda da arne wadda Allah ce ma karka yadda da shi, da shi daka yadda? Allah ce ma fa aksaruhum fasiqun, mafi yawansu fasikai ne, amma ka kuma da su da ka yi alaka, da su da ka haɗa kai, da su da ka zauna, da su da ka taimaka ma saboda a kashe ɗan uwanka masu cewa la ilaha illallah. Abin da muke yi bai dace ba, ya saba ma fahimta. Ya kamata mu gera, mu haɗa kanmu kullum. Wa hatasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu haɗu kan igiyar Allah, mu taimaki addinin Allah. Wannan shine abun da Allah ya umarce mu, ba rabuwa ba. La tufarriqu fid dini, kada ku dinga rabuwa kan addini. Cewa su arna ne, karya hake, arne na sallah, arne baya sallah, bai gwada sallah. Arne baya sallah kuma bai gwada sallah.
Da yara, ya Allah kada ka rage mana waɗannan arna tsakanin Iran, ya rabbal alamin, da ita wacce ƙasa ta Isra'ila, da ita ƙasar Amerika, ya Allah ka rage mana kowace a ciki.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Ya Allah ka rusa mana dukansu, ya Allah ka rage ko ɗaya a cikinsu ya rabbal alamin.
A duk wanda yake yi na fatakiya ne fa, yake cewa da Amerika da Isra'ila duk ƙarya yake da iska munafiki. Iran din yake son yayi ma addu'a ita kadai, sai ga idan yi addu'a ba Iran shi kadai kamar dai bayyana ne, dai fi bayyana sosai a kisa nanta sosai, sai ya haɗa da Amerika, amma Amerikan da wannan ba har cikin ransa bane ba.
Ba har cikin ransa ba ne ba, munafiki kar yake, ba har cikin ransa ba ne. Amerika da Isra'il ba har cikin ransa ba, burin sa shine a tarwatsa Iran. To Iran kullum a ruku'u, a sujjada, sai mata addu'a, a tahiyya kafin mu sallame sai mata addu'a, kuma Allah na karɓan addu'ar mu. Hinda bakin mu ba kazanta, ba mu zagin mutane, ba mu cin haramun, ba mu aikata dukkan wani alfasha, ba mu cin haramun, ba mu shan haramun, ba mu zagin musulmai, bakin mu kullun istighfari, halala, salatin annabi. Kuma idan muka yi addu'a Allah zai karɓa insha Allah. Kuma kaga addu'ar mu kullun karɓa yake. Kasan Iran da ta dawo maka kashin wuya, ba yadda ka iya da ita, tana nan tana zaune. Kafin Allah ce, Allah ce ya kafa ta, kuma babu yadda ka iya, nan da ku yi ku barta. Nan Iran tana nan kafin Allah ce in Allah yadda. Sai dai ku ku wahala kuma ku shutu, da ku barta nan gani nan bari kasan Iran insha Allah rabbi. Duk zindiki ko fasiki da dai ma Iran mummuna, sai dai addu'an ta koma kanci. Allahumma anzir iraniyyu fi kulli zamanin wa waqtihi. Allah ka taimaki Iran a kowane zamani kuma a kowane lokaci. Allahumma ansir junudul iraniyyu. Allah ka taimaki sojojin Iran ala munafikin, akan munafikai, wal kufarun, da kafurai, kowane lokaci. Allahumma azilla kulla dawlatil munafiqin wal kufar. Allah ka gushar da dukkan wata daula na kafurai da azzalumai da munafikai wanda za su cutar da mai musulunci da musulmi. Jahili, ana yakan kasan musulmi saboda musulunci, kana kinta, kana kinta, har yanzu baka hankalta ba. Me yasa ake yakan Palestine? Saboda kasan musulmai ne. Me yasa ake so a yaki Iran? Saboda kasan musulmai ne. Me yasa bai yaki UK ba? Me yasa bai yaki American ba? Me yasa bai yaki ƙasashen kafurai ba? Saboda su kafurai ne, ɗan uwansa ne. Amma har yanzu kai baka gane ba, idan ya gama da su, wanda su suke gani kaman su ne masu ƙarfin, lokacin da suka gama da su, idan da su juya kanka, da su juya, ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan lamarin haka yake. Mai hankali duk ya gane lamari. Ai wannan izza ce ma ga addininka. Haka saka cewa Allah wai ya kama su duka, Amerika da Iran. Allah ya kama ku kuma munafukai dai. Shege mai takiya, mulhidi.
Gaba ta biyu, me yasa idan mu muka yi magana sai dai a bi mu da zagi a wannan matsala? Me yasa idan mu muka zo muka faɗi illar Iran, illar Iran ba ƙarya ba muka yi ba, wayarka tana kallo na, to tana Google, ka buga ka ga illolin Iran.
Kadimi, idan an ce da a faɗi illa, kai yanzu aka ce da a yi bincike akan illanka, ya illanka take? A ce da a yi bincike kawai akan illolinka, kai faɗa mana ma alkhairinka guda ɗaya. Alkhairinka kawai, faɗa mana alkhairinka ga iyalinka ko makaran kanka. Kai menene alkhairinka? Rayuwanka gaba ɗayan ta sharri ne? Rayuwanka gaba ɗayan ta sharri ne? Idan an ce da a faɗi illa, Allah ce wala tajassasu wala tanajjasu, ko kada ku yi bincike akan laifukan mutane. Rufa ma mutum asiri shine imani. Duk lokacin da kace da ka buɗe ma mutum asiri, asirinka zai buɗu. Babu mutum da bai da illa. Idan kana nufin cewa su Iran suna cutar da ahli sunna, ku ahli sunnan ba ku cutar da su? Ba ku kace su? Cutar da su. Yanzu kai ba illa da ke yi ba? Ai yanzu nan kai ma zaman ka illa ta Iran kake, ba wai alkairanta da suke ba, illa ta suke yi. O, sai ni kullun ka zauna kana illata ni, kana zagi na, ni ba zan rama ba? Ba mai da raddi? Ai ba zai yi ba. Dole idan ka illata ni, ni ma illata ka. Idan suna illata ahli sunna, kuma ai kuna illata su. Wannan haka take.
Ba muka yi ba, wayarka tana kallo na, to tana Google, ka buga ka ga illolin Iran.
Sabida an ɗaura karya kawai akai ba, an ɗauki karerayi kawai an maka musu, abunda ba su yi ba a ce sun yi, abunda sun yi a ce ba su yi ba. Ba abunda kuka dama kuka ɗaura ba, ko gaskiya kuke ɗaurawa? Munafiki. Yanzu da ka yi searching a wani application, da ta baka abu daban, Da ka je wani application abun da ta baka daban, da ka je wani application abun da zai baka daban. Ko abun da kai searching a wannan application in kai wancan shi dai baka. Nonsense man, kaka mai da mutane jahilai mana. Tafi mai da waje mu duba. Bayan abun da kuka rubuta da hannunku don ku ɓata mutane. Yanzu da na ga dama sai in zo na in rubuta littafi don in ɓata ka, in yaɗa ta a duniya. Da cikin in Allah ya sai ta yaɗu. Sai ya ce da ɗauki mai littafi a hukunta ka da shi. Saboda kuma an san ni makiyinka ne, ba mai son ka ba ne. Jahili kawai da kike ta kame da mutane wawaye, ba san me suke yi ba. Ku kun ɗauka kullum ku ne masu wayo, duniya duk ba su da wayo. Ku kaɗai kuka san me kuke yi, sauran duniya duk ba su me suke yi ba. Fasikai kawai, mujurmai. Ai illa kan babu wadda bai da illa, kowa irin illansa na nan. Akwai illan kuma mafi muni irin raba kawunan al'ummar musulmai, irin nesanta mutane da ramar Allah, ramar manzon Allah. Akwai wata alkhairi ne a gare ku? Babu alkhairi a tattare da ku, kowane iri ba ku da shi. Tare kai da kake she musu su ba musulmai ba, to wannan bari mu sa inda suke sallah. Cin arne na sallah? Arne baya sallah. Kuma shin da kuka ce wani Kur'ani suke karantawa daban, bari mu ji Fatiha da Ƙul huwa ya karanta wanda yake cikin Kur'ani mu, ko wannan Ƙul huwan da suka karanta da Fatiha ba cikin Kur'ani mu yake ba, cikin Kur'anin su yake. Ai babu wanda ya kai ku illa. In an ce da a zauna a tono laifukan ku, a ce da a yada, mutum dai taɓa ku hannu ma, dai taɓa ma sauraron ku ne. Amma ku kullum hargiza kan mutane, ku kan kullum ku ne wanda ba ku da laifi, mutane wanda ba su cikin ku su ne kaɗai masu laifi. Haka ake addini? Haka ake hukunci? Allah yana umurtan mu da mu yi hukunci da gaskiya da adalci da ihsani da kyautatawa, amma ku babu wannan tattare da ku. Kun kaushe ma Qur'ani, kun kaushe ma hadisi, kuna bin son zuciyarku, kun ɗauko fahimtar wasu mutane wanda suka rubuta a cikin littattafansu, da shi kuke hukunta mutane. Yaushe ake hukunta mutum da maganar wani? Da maganar Allah ko manzon Allah, da shi ake hukunta mutum, ba da maganar wani kato ba. Ba da maganar yanzu kawai don ni ba na son yan Izala sai in zauna in ce yan Izala kaza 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 kaza, sai kuma wani ya tashi ya shaida littafi na dai hukunta Izala. Ya musu bayan kuma na musu ƙazafi da kage a cikin littafin birjik, kuma ni ba mai son su ba ne ba. Na littafi kusan bolum biyar ko shida, babu inda na yabe su, ba inda na kawo alkhairin su ko ɗaya. Sai ka ce da ka ɗauki wannan littafi ka ce Shekul Muhammadu waye waye daga Taraba shekaran ci kaza kaza ya fito ya ce kaza kaza ka jiya, sai ka ce da ka hukunta su akan bayani na. Kai, ku mai da hankalinku wallahi. Ku mai da hankalinku, ba a hukunta mutum da maganar wani, da maganar Allah ko manzon Allah shi da ka hukunta mutum. Ina Allah ce ka zagi ɗan Shi'a? Ina manzon Allah ce ka zagi ɗan Shi'a? Ina Allah ce ka kafurta ɗan Shi'a? Ina manzon Allah ce ka kafurta su? Ina inda Allah ce su ba musulmi ba ne ba? Kawo gurin. Nuna mana gurin kawai, shikenan, jawo aya, kawo hadisi. Bukhari ne, Muslim ne, Tirmidhi ne, Nisa'i ne, Ibnu Majah ne, Muwaɗɗa Imam Malik ne, kai ko cikin Bulugul Maram, kawo gurin shikenan. Amma ka zauna kawai wani irin ka ne ya rubuta littafi kai sai ka ɗauka da ka hukunta su da shi, shi ma ko daman ba son su yake yi ba. Haba, duniya fa ta waye yanzu. Duniya ta waye, ta waye yanzu, an bar lokacin jahiliya. An bar lokacin jahiliya da zaka zo ka ce mana kaza kaza mu yadda. Ba za ka taɓa hukunta mana mutane da maganan wani kato mu yadda ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, da maganar Allah za ka hukunta mutum. Shikenan, ko ta manzon Allah. Saboda su ne masu hukunta mutum. Su ne kawai wanda za su ce wane kaza kaza ne, wane kaza kaza ne, shikenan. Amma kai ko wani babu, ba zai yi ba. Ba ku isa ba wallahi. To shin arne na sallah? Yanzu mutanen Iran arna ne? To shikenan, arna, tambayar mu shine, arna na sallah? Arna ba su sallah, gashi suna sallah. Kuma Qur'anin dai da kuka ce mana ba shi suke, to shi din zai karantawa. Amma waɗannan ayoyi da ya karanta cikin sallah, don Allah cikin Qur'anin mu suke ko kuma koma bayan Qur'anin mu suke? Amma don Allah muna buƙatar a mana bayani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
Don Allah, wannan Fatiha nan, Fatiha na cikin Kur'ani ne kuma Fatiha ne na wani Kur'ani su daban? Inna aɗai nan da suka kawo wannan na cikin Kur'anin mu ne ko na Kur'anin su? Ba kun jin da wani Kur'ani daban ba? Eh? To waɗannan mutane masharranta ne kuma maha'inta ne, kuma su sun kare kullun cikin kazafi suke. Kullun su fa ba su da imani, kuma su taɓa yadda cewa su ba su da imani ba. Kuma su kullun kafirta masu imani, shirye masu imani cikin addini suke kullum. To ka ce su ba musulmai ba ne, gaji suna sallah. Shin kafuri na sallah? Idan kafuri na sallah, kawo mana, guda mana, nuna mana inda kafuri ke sallah, shikenan fakat. Allah, Allah, Allah kare mu da irin fahimtar waɗannan. Idan talauci ne ke saka ku wannan abin da kuke yi ma, to mu Allah ya kare mu da talaucin da zai sa a ba mu kuɗi saboda mu kafurta musulmi ko mu nesanta musulmi da rahamar Allah. Allah ka hana mu wannan talauci. Allah ka kara rufa mana asiri. Ka dube shi ba da yake fa baki annuri wannan, an yana sallah sau biyar a wuni kuwa, don saboda duk mai sallah, duk mai alwala sau biyar, wallahi fiskanci ba zai da kamar da wannan ba. Ka duba fiskanci ba kamar wani wadda dai je gidan safi, kamar toka ya shafa fiskan ne ko yaya ne uhu. Kuma kan wai ya gama wanka da diresin ya zo midiya da ya karatu. Ka duba ba fiskanci, har da filta ya saka a gurin. Wannan yana alwala sau biyar a wuni. Shi yasa na sa kafuri da rigar musulunci, saboda kafurin ne, saboda ya kafurta musulmai. Kuma annabi ya ce duk wanda ya kafurta wani, kafurshin da ya koma kansa. Idan ka duba hatta cikin Zabura ma Allah yake cewa kar mu dinga kafurta musulmai, kar mu dinga sine musu. Watar ja alaikum la'natin ko in ka kafurta su ko ka sine musu, wannan abun da ya koma kanka. To musulman Iran mu ƙasar musulmai ce, ko muna alfahari da ita, kuma muna mata addu'a. Kuma Allah ba zai wargaza Iran ba, Allah ba zai taɓa ba ma arne dama akan Iran ba, saboda Allah yana ba wa musulmi mai imani nasara akan kafuri koyaushe. Kuma kafuri kullun na tsoron musulmi. Allah riga da ya jefa tsoron mu cikin zukatansu. Kuma musulmi imma a ci galaba a kansa, imma ya ci galaba ci ne da nasara. Wannan shine gaskiyar magana. Don haka mu muna ma Iran addu'a, ku kuma ku ci gaba da addu'an mu ga addu'an wa Allah da ya karɓa. Kuma ko yanzu alhamdulillah buri ta cika. Ko yanzu alhamdulillah buri ya cika. Saboda ƙasar da ta dawo ciwon ido ga dukkan ƙasashe, yanzu an gane kasan ba komai ba ne. Ƙasar da ta dawo barazana ga ƙasashen duniya, da ƙasashen musulman da ƙasashen arna duk ta dawo barazana, a sai cirme ce fanko ne, ba komai a cikinta. Allah ya wargaza ta, amma wai ɗan izala ne, ɗan izala ne ko mai da'awan sunna ne ya kasa jinjina ma Iran. Yanzu don Allah da a ce mutanen Falasɗin ɗan ɗarika ne kam, da ba mu san me su faɗa ba, wai Allah ya sa mawa mutanen Falasɗin ɗan izala ne ɗan uwansu. Amma dai abunda Isra'ila ta masu Abun baya damun su. Amma sai abun da Iran ta ma Palestine ne shi yake damun su. Kana kafurta su, kai kan musulmi ne? Wa ya tabbatar da musuluncinka? Wa ya baka kalmar shahada? A ina aka baka kalmar shahada?
Yanzu daga fara cin su ina da ne ga
Mutanen Iran musulmai ne, ba magana cewa su kafirai ne. Su musulmai ne, asalin su musulmai ne. Amma kasan Isra'ila, ka duba musulman da suke cikin Isra'ila fa, ba a barin su daga Isra'ila su tafi Saudi Arabia aikin haji, sai dai su tafi wata kasa su je su biya a gurin, su tafi da wancan kasan su je su aikin haji su dawo. Ka duba hatta bana, bana dai babu kujera ɗaya Isra'ila da ta je aikin haji. Amma fa akwai musulman Isra'ilan da fa in da su je sai dai su bi su tafi wata kasa su biya a can. Kai wannan kasan bata ice ka ba, wannan kasan bata ice ka ba, da kai kullum ma ka mata kunutu ba. Allah ka shiryar da mu. Allahumma sabbit qulubana bil iman. Wannan abun fa babu imani ne. Wasu da yawa da ke ganin su, wallahi ni ina ganin ba musulmi ba ne ba, wallahi kafirai ne kawai nake musu gani. Wallahi ni mutane da yawa, mutane da yawa, wallahi ni ban yarda da sai wasu musulmi ba ne ba, wallahi ban yarda ba. Saboda ni kan ma wani sallah bayan su ba, saboda wallahi ban gamsu ba, ban yarda ba wallahi. Zuciya na bata yadda ma wasu da yawa ma musulmai ba ne ba. Kawai dai ina ga kawai shigowa suka cikin musuluncin kawai suke da'awa da son ɓata musulunci da hargiza musulunci shine burinsu. Kar a taɓa bari kanmu ya haɗu, kanmu ya waye, kar a taɓa bari. Kuma damun munafukai cikin musulmai suke, wasu kuma ga musuluncin ga kafircin duk bai sun haɗa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana imanin mu. Ba mu so abun ma ya sawaita ba, mun so mu yi abun tsawon minti 15, kuma gashi yanzu har minti 37 da saƙon 23. Abin ya yi sayi sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa musulunci da musulmai, kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya taimaki Iran, Allah ya ba mu Iran sa'a, Allah ya ba mu Iran nasara, Allah ya taimaki Iran a kowane lokaci. Allah ya kare Iran, Allah ya kare Iran, Allah ya kare musulmin Iran, Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimaki Iran, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake su. Kullum muka yi sallah, mu roke su. Yanzu ma idan mun je zikirin Juma'a, insha Allah rabbi muna cikin addu'a. Ɗazun a Juma'a ma mun musu, bayan liman ya zo kuma sake yi. Ana cigaba da musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah kuma ya kare dukkan musulmi da barazanan kafiri. Allah ya kuɓutar da mu da kaidin su da makircin su. Wannan shine gaskiyar magana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.